من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a yau yammacin Litinin 14 ga watan Ramadan na shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, 25 ga watan 4, 26 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya. Wannan shine majalisi na 15 cikin majalisin tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Kaduna. Kuma muna nan cikin suratul Nisa, za mu tashi aya ta 134. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
نعم, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة. Don da yake nema ko yake nufin yake son thawabar duniya, lada na duniya, to fa inda Allah thawabud dunya wal akhirah. Ya kamata ya sani cewa ladan duniya da na lahira duk yana wajen Allah. Idan mutum yana neman duniya ne, to ai duniyar ma a wajen Allah take. To maimakon ya nemi duniya kaɗai, ya haɗa ya nemi duniya ya kuma nemi lahira, tunda duniyar ma ba a hannun wani take ba. Kuma zai sa ka zo ka nemi wanda yake ya fi kaskanci ka bar wanda ya fi alkhairi? Ko dai ka neme su duka, ka nemi duniyar da lahira, ko kuma ka nemi wanda ya fi, wanda ya fi kuma shine lahira. Amma mummunan zaɓi ne ka nemi lahira, ka nemi duniya ka bar lahira, alhali kuma duniyar da lahiran a hannun Allah suke. Kamar abin da ake so a ce, Allah duniya da lahira tana hannunsa, to me yasa kake neman ɗaya a gurinsa baka neman ɗaya? Kamar yadda Allah ke cewa fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Cikin mutane za ga kullun addu'arsa yana roƙon duniya ne, yana cewa a bashi duniya, a bashi duniya, amma a lahira bai da wani rabo, bai ma damu da rabon shi na lahiran ba. Amma wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. A cikin su akwai mai cewa Allah ya ba mu kyakkyawa a duniya, ya ba mu kyakkyawa a lahira, wa qina azaban nar, kuma ya kare mu daga azabar wuta. Allah ka kare mu daga azabar wuta. Alhasil dai abin da wannan aya take so ta koyar da mu shine kada mutum ya zama duniya kawai yake nema. Ba ma nema ba, ba a son ya zama duniya ita ce tafi damunka, ya zama babban hammunka, babban abin da yake damunka ita ce duniya. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisi ingantacce, yana cewa man kanat ad-dunya hammuhu Duk wanda ya zama duniya ita ce babban hammansa, ita ce babban abin da ya dame shi, to farraqa Allahu alaihi amrahu, Allah zai tarwatsa al'amarinsa, zai zamanto bai gane kan al'amari, kullum zai zama bai fahimtar duniya jiya yau. Wa ja'ala faqrahu baina ainihi, kuma sai ya sanya mai talauci a tsakanin idanuwansa, sai ga duk abin da yake samu bai isansa, kamar mutumin da yake cin abinci baya koshi. Wala yu'ta min ad-dunya illa ma kutiba lahu, kuma duniyar da yake so ba za a bashi ba sai abin da aka riga aka rubuta aka kaddara cewa shine zai samu. Ashe kwaɗayi bai sa a samu duniya. Amma man kanat al-akhiratu hammahu, dole zama lahira ita ce babban hamminsa, sai manzala ce jama'a Allahu alaihi amruhu, to Allah zai tattara mai al'amarinsa, al'amarinsa za su zama masu sauƙi. Wa ja'ala ghinahu fi qalbi, kuma zai sanya mai wadata a zuciyarsa, sai samu wadatar zuci. Wa atatuhu ad-dunya wa hiya raghimatun anha, duniya za ta zo ta same shi ko tana so ko ba ta so. Yasa malamai magabata su suna cewa hammun su ƙwaya ɗaya ne, alhammu hammun wahid, hammun su abin da ya dame su ƙwaya ɗaya ne, ita ce lahira, duniya bata dame su. To mu kuma yanzu duniya ta dame mu. To abin da ake so shine kada duniya ta zama ita ce akbaru hammi, ita ce mafi girman abin da ya dame ka. Ko da duniya ta dame ka, amma ya kasance lahira ta fi damunka, kuma ka neme su gaba ɗaya, kada ka nemi duniya ba ka neman lahira. Sai Allah ce wa kana Allahu sami'an basira, Allah mai ji ne kuma mai gani, ba abin da yake ɓoye masa. Saboda haka zai saka ma kowa gwargwadon ainihin niyyarsa. Na'am, sai Allah ce mi.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين.
Na'am.
ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda suka yi imani, kunu qawwamina bil qisti, ku zama tsayayyu. Qawwamin yana ba da ma'anar mubalagha, ya takarrar minkum alqiyam, ku dinga yawan tsayuwa, tsayuwa da adalci, ku tsayu da adalci, ku tsayu ku ƙara tsayuwa. Duk lokacin da aka nemi ku ba da shaida, to ku tsaya ku ba da shaida ta adalci. Bil qist, da adalci, shuhada lillah, kuna masu ba da shaida dan Allah. Walau ala anfusikum, ko da ku shaidan nan za ku ba da ita ne akan kanku. A lokacin da ake neman shaida, wani zubin za ka iya yin laifi ma ba wanda ke san kayi laifin, ko a wajen aiki ne a zo a ga wani abu a lalace, ka san kai ne ka lalata, amma ba wanda ya ga san da ka lalata. A tambaye ku waye ya lalata wannan abun, to ka zama mai ƙarfin hali ka ba da shaida ka ce ni ne na lalata. Shine walau ala anfusikum, ko da za ku ba da shaidar akan kawunanku. Awil walidain, Daman abin da ya fi komai tsada a wajen mutum shine rashi ko? To ka faɗi gaskiya ko da akan kanka ne. In za ka faɗi, faɗi gaskiya ko? Komai ta gaja maka kabiya. In dai ka faɗi gaskiya, to insha Allahu gaskiyan nan za ta zama ma alkhairi. Abin da ke kawo ƙarya shine tsoro. Saka duk wanda ya ƙarya ya ji tsoro, matsoraci shi yake ƙarya. Saboda yana tsoron idan ya faɗi gaskiya akwai matsala. In ya faɗi gaskiya, ƙila za a kore shi, ƙila za a hukunta shi, ƙila za a mai kaza, ƙila za a mai kaza. Sai ga gwara ya ƙarya. Yasa duk wanda ya ƙarya to ya zama matsoraci. Saboda kaka daga wajen matsoraci wanda yake bai da kima ka dinga wa mutane ƙarya. Yasa aka munanta ƙarya ga shugaba. Tunda shugaba yana da ƙarfin mulki, to bai kamata kuma ya dinga ƙarya ba. Sai ya zama ga shugabanci ga tsoro. Yasa akwai sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ka'ab bin Malik. Lokacin da bai je yaƙin Tabuka ba, yaƙi ne da manzo Allah bai ba kowa uzuri mici kowa ya fito. Kuma an yaƙin lokacin zafi irin wannan lokacin. Lokacin kuma ‘ya'yan itatuwa sun nuna, domin lokacin zafi ne lambu kuma yake ainihin nuna da ‘ya'yan itatuwa. To kuma an ce kowa ya fito, ga zafi ga tsawon tafiya. Sahabi ne na gaske, amma kuma sai shaiɗan ya mai da baibai, zai fita, zai fita, zai fita har tafiya ta yi nisa, bai da wani uzuri. Bayan manzo Allah ya dawo, munafukai suka ta zuwa suna kawo uzurin ƙarya. Kai me yasa ba je ba? Wallahi ban da lafiya ne. Irin uzurin nan ban da lafiya ko? Kai fa wallahi kafa ta ce na dan samu matsala. Kai fa wallahi abin hawa na ne bai da lafiya. Kowa dai ta kawo uzurin ƙarya. Manzo Allah na ce to shikenan. Shi kuma ya ce tun kafin manzo Allah ya zo, shi ma aka ta bashi shawara, to kai ma ka shirya ka san ƙaryar da zaka yi. Ya ce kai, shi ba zai ƙarya ba, zai faɗi gaskiya. Da ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo ce kai kuma ya Ka'ab ba, me yasa baka je yaƙi ba, ka fita ba? Ya ce wallahi ya Rasulullah, da a gaban wani na zauna cikin shugabannin duniya, to da zan iya mai ƙaryar da zan kuɓuta daga fushinsa, dan na iya magana. Laqad utitul jadal, an bani iya magana da musu. To amma na san ko da na ma ƙarya na gaya ma magana da zaka yi da ni a yanzu, to kuma Allah zai iya saukar da wahayi da zai tona min asiri kai fushi da ni. Saboda a gaskiya ban da wani uzuri, ban ma taɓa samun ma abin hawa biyu ba sai wannan karan. Dokuna na guda biyu dukansu lafiya su kalau, ni ma lafiya ta kalau. Saboda ka ban da uzuri, kawai kin zuwa ne. Manzala ce to shikenan, tunda kai ka faɗi gaskiya. Manzala ce amma hadha faqad sadaq. Kaga wannan ya faɗi gaskiya. Sauran munafikan kuma da suka suna ta ba da uzuri, aka ce su tafi. Saboda haka aka ce shikenan, kai tunda ka faɗi gaskiya ka tafi. Amma aka ce daga yau kawai wanda ya ƙara kula shi, kan wani ya ƙara mai magana. Aka ƙaurace masa. Har matar shi ya ce da aka zo kuma aka ta bani shawara, me yasa kai faɗi gaskiya? Ga wani ya ce kaza an ƙyale shi, wani ya ce kaza an ƙyale shi. Ya ce ba su gushe ba suna ziga ni har sai da na tunanin kai, ko ni ma in koma in ƙare ta kaina ne. In koma ya ce ya Rasulullahi, maganar nan fa ƙarya nake, wallahi ina da uzuri. Sai na ce to amma dai bari in tambaya, shin akwai wanda aka musu irin wannan hukuncin? Sai aka faɗi wasu mutane guda biyu, dukansu sun je yaƙin Badar, su ma sun faɗi irin abin da na faɗa, an ɗaukan musu hukunci irin hukuncin da aka ɗaukan mu. Shikenan, kaga yanzu ya ba da shaida akan sa ko? Shine walau ala anfusi, ko da kanka ne. Manzo Allah ya tambaye ka, yanzu ba wanda zai iya ba da shaida a kansa sai mene? Sai shi. Yace ban da uzuri, kawai na yi zamana ne. Kamar ɗalibi ne bai zo makaranta ba, a tambaye ka me yasa ka zo makaranta, bai ce wallahi ba komai, kawai ya ce ne ya kamata yau in huta ne bacci na a gida. Kaga ya faɗi gaskiya ko? Amma ɗalibai yanzu ba su haka, suna nan da uzuri ɗari ba ɗaya. Akwai wani bature saboda irin ɗaure makarya gindi har littafi ya rubuta uzuri 360, bi mana a kwanakin shekara kenan ko? Kullum akwai uzuri, duk ran da baka je guri ba ko kayi lattin zuwa ko an kira mitin baka zo ba, to ka buɗe littafin kawai zai ba uzurin da zai baka.
Yau ka ce kanka ne ke ciwo, jibi kunnen ka na ciwo, gata kakakka ce ta mutu, haka uzuri kullum da uzurinsa. To ba san mutum ya zama haka. Walau ala anfusikum. Wannan mutane sai da aka kwana 50 ba a musu magana. Daqat alaihim al-ardu bima rahubat. Amma ƙarshe shaidar da suka bayar ta gaskiya a kansu ta zama musu alkhairi ko? Dan Allah da ya ba ya anshi tuba su. Yace wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu. Innahu bihim innahu huwa at-tawwabur rahim. Sai Allah ya yabe su. Amma sauran munafikai da suka zo suka yi ƙarya, sai Allah ya tona musu asiri. Yahlifuna lakum idan qalabtum ilaihim litu'ridu anhum, ya ce fa'aridu anhum innahum rijs. To shi ma da ya kuskura ya ƙarya da ya shiga cikin wayannan ko? Ta ko wanda za su zo su ta muku ƙarya in kun dawo yaki. Dan wai ku ƙyale su, to ku ƙyale su din domin su datti ne, wa ma'awahum jahannam jaza'an bima kanu yaksibun. Kaga wannan sun yi ƙarya suna ganin kamar sun ji daɗi, manzo Allah bai ce musu komai ba ya ƙyale su, amma ƙarshe Allah ya ce fa'arid anhum innahum rijs. Suna zuwa su yi ƙarya su ce wallahi suna da uzuri. To shine ma'anan walau ala anfusikum. Wannan shi ake ce ma shaja'a. Shaja'a da ƙarfin hali shine ka faɗi gaskiya. Ana cewa menene gaskiya? Gaskiya shine an taqula al-haqq haythu la yunjika illa al-kadhib. Ka faɗi gaskiya a lokacin da kake tunanin ba abin da za ka yi a ƙyale ka sai ƙarya. Ka sa kusan da abu za ka ga in dai ba ƙarya kai ba za a ƙyale ka ba ko? To wannan shine ka faɗi gaskiya ɗin. Ko da za a kama ka, ka faɗi gaskiya. Walau ala anfusikum, ko da kanka, kanka shine fi kowanne tsada. Awil walidaini, sai mutane na biyu wanda suka fi kowa tsada a gurinka bayan ranka, wa ya fi kowa tsada? Iyaye ko? To ko akan mahaifinka ne ko kan mahaifiyarka aka ce ka ba da shaida ka bayar, dan sai aka ce alwalidaini, mahaifa, sai aka gabatar ma da mahaifiya akan mahaifi. Domin a Qur'ani zaka ji wani an ce alwalidani, wani zubin zaka ji an ce al'abawani ko? Yusikumullahu fi auladikum wa li abawayhi li kulli wahidin minhum sudus. Sai aka ce wali e, wali abawayhi. An ce abawayhi ana nufin wada wada, baba da mama ko? Haka cikin suratul Yusuf, walamma dakhalu ala Yusuf awa ilayhi abawayhi wa qala dukhulu Misra insha Allah amin. Nan ma sai ka ce abawayhi, nan kuma zaka ce awul walidaini. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana wa wasayna al insana biwalidayhi husna. To me yasa ake cewa walidaini, wani zuba kuma ce abawaini? Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Duk sanda kaji Qur'ani ya ce walidani, to ana nufin uwa da uba, amma tare da rinjayar da ɓangaren uwa. Ina fata an gane. Uwa da uba, amma an hararo ɓangaren uwa a gurin yafi ƙarfi, to sai a ce walidaini. Amma din da ake nufin uwa da uba tare da rinjayen da ɓangaren uba, sai a ce mene? Abawaini. A gado da uwa da uba wanne yafi ƙarfi? A gado uba yafi ƙarfi ko? Yasa a gado sai aka ce wali abawaihi li kulli wahidin minhum sudus. Tunda rabon gado uba yafi kwasa da yawa. Annabi Yusuf a kissa shi gaba ɗaya an amince masa, kaga uban yafi ƙarfi ko? Idh qala Yusufu li abihi ya abati, kaga baban ake ta magana, irji'u ila abikum faqulu ya abana idhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi. To tunda baban shine sayyidul mawqif, to da aka zo za a hada su duka su biyun, sai aka ambaci abawaini. Da ana cewa uba yafi ƙarfi, aka ce wa rafa'a abawaihi alal arsh, baba da mama, saboda baba yafi ƙarfi. Aka ce abawaini, to baba yafi ƙarfi. Ina fata an gane. Amma ce walidaini, to mahaifiya ta fi ƙarfi, domin minar wilada, wilada kuma shine haihuwa. Uba yana haihuwa, na'am yana haihuwa, amma wa yake yin haihuwa ta zahiri wanda kowa ke gani? Uwa. Yasa wajen addu'a da kyautatawa, wa yafi kamata a kyautatawa ma? Uwa. Shi sa Allah ce wasainal insana bi walidayhi ko? Bai ce bi abawaihi ba. Dan Allah ce ma uwa ta fi cancanta a kyautata mata. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni, bai ce wa bil abawaini ba. Ina fata an gane sirrin. Saboda a nan ana magana kyautatawa ne. Rabbighfirli wa liwalidayya, ana magana addu'a. Ko addu'a zaka ka fara mamanka wajen yin addu'a, wajen yin alkhairi, wajen kyautatawa, uwa ake fara mawa, ake ba muhimmanci. Isa duk inda ake magana kyautatawa ko addu'a, Za ga ana kawo maganar uwa ne, walidani. To nan ma dan Allah ma muhimmancin ba da shaida, sai ba a ce awil abawaini ba, sai ka ce awil walidaini. Ko akan mahaifiyarka da mahaifinka ne aka ce ba da shaida. Yadda an samu rikici ne tsakanin mahaifiyar mutum da kishiyarta, kuma ya tabbatar cewa mahaifiyar shi ce ba ta da mene, ba ta da gaskiya. To duk da haƙƙin da ke kan shi ta na yammata biyayya, to wannan bai hana kuma ya faɗi mene, ya faɗi gaskiya. Ce gaskiya mama ce ba ta da gaskiya. Awul walidaini ke wal aqrabin, sai kuma sauran ƴan uwa makusanta. A wannan ne malaman fiqh suke cewa shaida ta kasu gida biyu. Akwai shaida akan mutum, akwai shaida ga mutum. Shaida ga mutum shine kai shaida ga mutum ka ce wani shine mai gaskiya, wannan kai shaida gare shi kenan ko? Shaida akan shi kuma shine ka shaida ka ce shine bai da gaskiya. A nan Qur'ani ya tabbatar da halaccin kai shaida akan babanka ko akan mahaifiyarka ko akan ɗan uwanka sanda su ne ba su da gaskiya, ya halatta ka ba da shaida ko da a gaban alƙali ne. Ce baba shine bai da gaskiya ko mama ce bata da gaskiya ko wani ƙaninka ko ɗan uwanka. Wannan din da ya ce walau ala, kaga ala, in ka ce shahidtu alaihi da kuma shahidtu lahu, bambancin su shahidtu alaihi na yi shaida a kansa cewa shine mara gaskiya, shahidtu lahu kuma na yi shaida gare shi cewa shine mene, shine mai gaskiya ko? To nan Qur'ani ya nassanta cewa zaka yin shaida ka ce su ne ba su da gaskiya. To ya halatta kuma ɗa ya ma uba shaida ce baba ne mai gaskiya? Ɗa yana ma uba shaida? To ana aka samu saɓani tsakanin malamai. Wasu ka ce a'a, Qur'ani ya yi magana akan alaihim ne, walau ala anfusikum alwalidaini wal aqrabin, kamar yadda ba za ka makanka shaida ba. Ana rigima a wajen alkali, wannan abin nawa ne, a ba naka ba ne. Alkali ce kawo shaida, ya ce ni ne shaida kaina. Zai yi? Ba za ka makanka shaida ko? To tunda ba za ka makanka shaida ba, tan kai ne mai gaskiya. Amma za ka iya makanka shaida na cewa kai ne ba mai gaskiya ba ko? Kamar ikrari, idan mutum ya je ikrari ya ce shi yayi sata ko shi yayi zina ko shi yayi kaza, kaga wannan ya makan yayi shaida ne cewa shi ne bai da gaskiya kuma za a amsa. Amma ba zai makan shi shaida ba cewa shi ne mai gaskiya. To sai jamhurin malamai suke ganin cewa mutum bai mahaifin shi shaida. Sanda ake rigima da mahaifin mutum a matsayin mahaifin shi ne mai gaskiya, to ba zai kawo ɗansa ba ya ce ɗana shi ne shaida. Domin akwai tuhuma, akwai zargi, ɗa ba lallai ya iya yin shaida ga baban shi ba, haka ba zai yi ga mahaifiyarsa ba, haka ba zai yi ga ɗan uwansa ba. Ina fata an gane. An gane wannan ko? Amma wasu lokacin malamai suka ce a ai tunda an ce zai musu shaida a kansu, to ai kuma zai shaida gare su. Duk da wannan sabanin inqaran, akwai malamai suka ce da a farkon al'amari lokacin sahabbai da lokacin bayan Allah na ƙwarai akan iya ansa shaidar ɗa ga ubansa, amma daga baya mutane sun lalace, da wala ka samu ɗa ya zo ya ce baban shi ne bai da gaskiya. Sai Allah ce in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihi. Idan shi wanda zaka ba da shaida, ai in yakun, wannan ghaniyan din khabar ne na yakun wa ismu yakun mahzuf, ai in yakun al mashhudu alaihi ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. In shi wanda zaka shaida a kansa talaka ne ko kuma mai kuɗi ne, to Allah shi ya fi cancanta da su. Bi mana kada talaka ya baka tausayi kace Allah sarki wannan talaka ne. Kila ana rigima ne da gida, ka tabbata gidan ba nashi ba ne, shi kuma wancan mai kuɗi, amma kuma gidan na mai kuɗin ne. To shi wannan mai kuɗin me zai da wannan gidan? Shi wannan talakan bai da gurin da zai zauna, amma kuma ba gidan shi ba ne ba. Kada ka tausaya mai ka ce saboda talaka ne bari ka goyi bayan shi. Shine mana in yakun ghaniyan, ay in yakun faqiran, in talaka ne ko mun talaucin mutum, to ba a gurin shari'a, a gurin shari'a ba magana tausayi. A gurin shari'a ana so a tabbatar waye mai gaskiya, waye mai ne mara gaskiya. Haka idan mai kuɗi ne, kada kwaɗayin kuɗinsa ko kwaɗayin mulkinsa ya sa ka fasa, ka kasa ga yin gaskiya. Shine manufar Allahu aula bihima. Allah dama ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Shi musulunci yana so kai adalci ko da mutum maƙiyinka ne. To idan shaida ta gaskiya ta zo kuma ka gane cewa wannan maƙiyin naka shine mai gaskiya, to kada gabar da ke tsakaninku ta sa ka kasa mai adalci. Ina fata gane. Wannan shine tangarayar tarbiyya ta musulunci. Musulunci yana tarbiyya akan ka kai adalci. Ko da rigima ake tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, sai ka tabbatar da cewa wanda ba musulmin nan ba shine mai gaskiya, Kada ka ce ai wani ba musulmi ba ne, bai kamata a goyi bayan shi. In an goyi bayan shi ai kunyata musulmi. A'a, ka goyi bayan musulunci ba bayan musulmi ba. Domin in ka goyi bayan musulmi alhali shine makareci, to a lokacin baka goyi bayan musulunci ba ko? Don baka yi abin da musulunci ya ce a yi ba. Saboda so ake ka goyi bayan musulunci. Goyon bayan musulunci kuma shine ka faɗi gaskiya. Wannan zai nuna cewa musulunci addini ne na adalci. Duk yadda kake da mutum, duk yadda kake gaba da mutum, idan yayi abin da daidai ne ka faɗa. Ibn al-Qayyim yana cewa adalci yana cikin siffofi mafiya kyau, musamman ga wanda yake hukunci tsakanin mutane. Tsawon hukunci ne na shari'a kamar alkali, ko kuma hukunci na ainihin malinta, ce wane yayi daidai, wane bai daidai ba, wane yayi kaza. To wani ana son ka zama kana da adalci mafi kololuwar adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Fala tattabi'u al-hawa an ta'dilu. Allah ce kada ku bi sarranku saboda ku karkace ma adalci. Ai Allah ta'dilu ke, kada ku bi sarrai saboda ku karkace ma adalci. Wa in talwu, idan kuka karkace da shaida ku, talwu daga allayyu ne, allayyu kuma shine karkatar da magana. Wa minhum alladhina yalwuna alsinatahum bil kitab, ko suna karkata bakin su da littafi. To in kuka karkace, aw tu'ridu, ko kuka kauda kai, kauda kai shine koyi shahada. Gashi gashi da ka sani amma ka ɓoye. Fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. To Allah ya masani ne game da abin da kuke aikatawa, zai saka mu. Na'am, sai Allah ce mu.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
Na'am.
ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu aminu, ya ku wanda suka yi imani ku yi imani. To nan malaman tafsiri wasu suna cewa hadha al-khitab lil mu'minin, da aka ce amanu, ya wanda suka yi imani, da mu'minai na gaske ake magana, manan ku ƙara imani, domin an kira su da sunan imani sannan kuma aka ce su yi imani. To sai zama ma'anar ƙara tabbata akan imani da ƙara bibiyan wasu abubuwa da suke ƙara imani. Domin Ahlus sunna suna cewa al-imani yazidu wa yanqus, ko imani yana ƙaruwa. To da aka ce ya kai mumini kai imani, kaga kamar ana nufin ka ƙara imani sannan ka tabbata akan imani har zuwa mutuwa, har mutuwa ta zo ma. Wannan shine ma'anar ihdinas siratal mustaqim da muke cewa. As-siratal mustaqim shine musulunci da Qur'ani da sunna. Kamar kullum idan muka yi sallah za mu ce ya Allah ka shirya da mu hanya madaidaici. Wannan addu'ar ita ce addu'a mafi daraja, addu'a da ɗan adam yafi buƙatar ta. Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa wannan addu'ar kana buƙatar ta fiye da yadda kake buƙatar abinci, shi ihdinas siratal mustaqim. Domin kana cin abinci sau biyu ne a rana ko sau uku ko? Amma sai aka ce ka roki Allah alal aqalla ka ce ihdinas siratal mustaqim sau 17. Sai dai abin takeici mafi yawancin mu wannan addu'ar mukan yi ta ba musamman yi ba, saboda yau da gobe mutum zai zo sallah ihdinas siratal mustaqim, baya hararo buƙatuwarsa zuwa ga wannan shirya. To kaga kana kan hanya madaidaiciya, amma me ake so ka ƙara tabbata akai? Kuma hanya madaidaiciya din baka hau kanta ba har yanzu 100%. Har yanzu akwai ayyukan alkhairin da ba ma ka san su ba. Kaga daga cikin ma'anar ka ƙara imani, ka san alkhairin da jiya baka sani ba dan ka samu kai aiki da shi. Har yanzu akwai abin da ka tabbatar alkhairi ne amma ba ka yi. To kaga daga cikin ihdinas siratal mustaqim, abin da na san cewa alkhairi ne ba na yi, Allah ya sa in ko baka ba ne.
Yanzu kowa san karatun Qur'ani alkhairi ne ko? Ka iya karatun Qur'ani alkhairi ne, amma akwai wanda har yanzu bai iya karatun Qur'ani. Kaga wannan yana buƙatar ya dinga cewa ihdinas siratal mustaqim, shi ma ya shiga cikin ya ayyuhal ladina amanu aminu, domin imanin har yanzu kaman bai zama na gaske ba. Sannan ababen da suke ƙara imani suna da yawa. Akwai ababai da suke ƙara imani wanda mafi yawancin mu ba ma tallata kanmu a wannan guraren. Kamar yanzu zama a masallaci yana ƙara imani, sauraron karatu yana ƙara imani, ka zauna kawai ka ta ambatan Allah yana ƙara imani, dukkan ayyukan alkhairi suna ƙara imani, tintintini game da halittun Allah suna ƙara imani. Yasa sahabbai suke cewa hayya bina nu'minu sa'atan, ku zo mu zauna mu ƙara yin imani. Ka yi tunani game da sama, game da halittar sama, game da halittar ƙasa, game da halittar kai karan kanka, ka zurfafa cikin tunani. Wannan ƙofa ce mai faɗi da ke ƙara imani. Isa Abu Darda yake cewa wani zubin tafakkuru sa'a khairu min qiyam layl. Tunani mai kyau da zaka yi na awa ɗaya game da Allah, game da girman Allah, game da ikon Allah da rahamar Allah, game da dai abin da shafi sunayen Allah da sifofinsa, wani zubin ya fi amfani fiye da qiyamul layl na dare ɗaya. Qiyamul layl da kila baba kana karatun baka san me kake cewa ba, ko kana yi kana gingedi. To shi ma'anan ya ayyuhal ladina amanu aminu. Kuma ya kamata mu gane cewa dukkan wani abu da kake so ka bunƙasa a rayuwarka, ba abin da ya fi muhimmanci a ga ya bunƙasa kamar imani. Yanzu ɗan kasuwa kullum lissafin jari shi yake ko burin shi ga jari shi ya mene ya ƙaru, ya shiga nan ya buga nan ya buga nan, burin shi ga cewa jari na baya raguwa, karuwa yake. Za kullum cikin lissafi yake. In ma ɗan kasuwa babba ne, har ma saka har ma abin nan yake ɗauka mai lissafin kuɗi kawai, ta mai lissafi ake ji kawai lissafi. To duk wani abu da kake so ka ga ya ƙaru, wallahi mahimmancin ƙaruwar imani ta fi ƙaruwar wannan. To amma me yasa hankalin muke tashi duk da aka yi lissafi ga cewa jarinka ya zabge, sai ga mutum hankalin shi ya tashi ko? Da kana da jarin miliyan 5, wannan shekara aka lissafa ya ga gaba ɗaya jarin ka miliyan 3, sai ga mutum yana ta faɗa, kila ma sai ya koro sai yaran ke su ne suke cutar shi. Mutum ya caccanza dabaru, hankali ya tashi. To amma kuma ba mu zaunawa mu kan mu hisabi, yanzu imani na daga bara zuwa bana karuwa yake ko raguwa yake? Daga sanda aka fara azumi zuwa yau, imanin ya karu ko ya ragu? Kuma mu gane wani abu, Allah subhanahu wataala ya ce liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Ya kasa mutanen duniya gaba ɗaya gida biyu, ko dai kai gaba ko kai baya. Bai ambaci ko kuma ya tsaya a tsakiya ba. Ya ce wanda ya ga dama ya ƙara gaba, wanda ya ga dama kuma ya koma mene baya. Ashe in ka gaba ka ci gaba, to ina kake ci baya? Mata lam tara nafsaka fi ziyada fa anta fi nuqsan. Duk sanda kaga harkokinka na addini, imaninka bai karuwa, to raguwa yake. To me yasa ba mu damuwa da karuwar imanin fiye da yadda muke damuwa da karuwar jari? Baka mallaki abu mafi tsada a duniya kamar imani. Ashe ya kamata karuwarsa tafi damun ka fiye da karuwar komai. Isa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu amin. Hankalinka ya tashi in ka gano cewa imaninka baya karuwa. Wani zai ce to ya ake gane imani yana karuwa? Akwai yadda ake gane. Akwai ne yanzu yanzu nan kana komawa gida cikin minti 5 zaka iya gane cewa imaninka ya karu ko bai karu ba. Ana gane imani ya karu ne ta hanyar sauƙin ayyukan alkhairi. Yaya ayyukan alkhairi suke gare ka? Suna da sauƙi ko suna da wahala? Idan kaga ayyukan alkhairi kullum suna ƙara ma sauƙi, kullum suna ma ƙara sauƙi, to wannan alamun imaninka yana mene? Yana ƙaruwa. Amma kaga ayyukan alkhairi kullum wahala sai ƙara ma. Da kana karanta izu 10 amma yanzu baka iya. Allah ya shirya da mu. Da kana kullum duk sati zaka sauke Qur'ani amma yanzu baka iya. Da ana sallar tarawih da kai amma yanzu baka iya. Da ana neman taimakon sarƙa zaka bayar amma baka iya. Da bayan asuba kana zauna kai zikiri amma yanzu baka iya, bacci kake. Da ana karatun Qur'ani tafsiri zaka kai kan ji amma yanzu ka daina zuwa. Duk ayyukan alkhairin da kake ko dai ka daina ko ka rage ko kuma kana yin shi amma bi shiqqil anfus, da wahala, to wallahi wannan alamun imanin ka ne yake raguwa. Shi imani kaman caji ne, waya kaman cajin waya ne. Ban sani ba, akwai wayoyin da idan Cajin su yayi rauni, zaka akwai abubuwan da ba su iya yi ko? Da ka zo zaka ɗauki hoto sai a ce a cajin wayar bai kai ya ɗauki hoto ba ko bidiyo, sai ka ƙara mene? Sai ka ƙara caji. To haka imani yake. In imani yayi ƙarfi to ayyukan alkhairi sukan yi mene? Sauƙi. Idan yayi rauni ayyukan alkhairi suka zama mai mene? Da wahala. Ina ga wannan yana da sauƙi kowa ya gane a wani digiri yake a imani, ya imanin sa yake. Sannan ayyukan alkhairin da kake yi karuwa suke ko raguwa suke? Idan ga ayyukan alkhairi kana sabunta sababbin ayyuka, to alamun imanin ka ne ya karu. Ina fata an gane. Amma ga kullun da kana yin wasu ayyukan alkhairi amma yanzu ka daina, ba wai kuma daina ba ce, a'a zaka iya amma kawai ka daina, to alamun imani ne mene? Ya ragu. Kaga wannan zaka iya ganewa. Sannan ya kake ji in ka ji ana saba ma Allah? Hankalinka na tashi? Ko zaka ga ana saba ma Allah amma ka ji kaman ba komai ba ne? To shi ma wannan yana nuna karuwar imani ko raguwar imani. Kamar yadda in kaga ana kwasan kayanka hankalinka zai tashi ko? To in kaga ana saba ma Allah hankalinka yakan tashi, baƙin ciki ya kama ka, to wannan alamun imanin ka yana karuwa. Amma ka zo wuce kaga ana saba ma Allah kai ko uhu bai dame ka ba, to wannan alamun raunin imani. Wajibi ne mu ga muna ƙara imani. Kamar yadda ce imani yana kasan cajin waya ne, in kai waya caji ta cika, in baka caji ba ta yi sauƙi. Ayyukan alkhairi kuma su suke ƙara imani, musamman karatun Qur'ani, musamman sauraron wa'azi, musamman ambatan Allah, musamman tunani game da halittun Allah, yana ƙara mutum imani. In imani ya ƙarfi to sai ga ayyukan alkhairi suna da sauƙi. Isa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu amin. Wannan shine tafsiri mafi inganci. Wannan ana magana da mu'mini ne. Wasu malamai suka ce ana magana da munafikai ne. Ay ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu ku cewa kun yi imani a zahiri, masu imanin ƙarya, aminu, ku yi imanin gaske. Ko ba ka ba ne? Domin su munafikai sun ce sun yi imani. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. To sai ka ce kai masu imanin ƙarya, aminu, ku zo ku yi imani na gaske. Aminu billahi, ku yi imani da Allah wa rasulihi, da manzon Allah. Mun yi bayani kaman akan me ake ce mai imani da Allah. Wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi, ku imani da littafin da Allah ya saukar ga manzansa shine Qur'ani. Wal kitabil ladhi anzala min qabl, da kuma littafin nan alkitab ba ana nufin littafi ɗaya ba, ana nufin dukkan littafai, domin al nan lil jins ne, ai da kuma littattafan da aka saukar kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Can Qur'ani ake nufi, sai aka ce nazzala ala wazni fa'ala, domin lafazin fa'ala yadullu ala tadarruj, yana nuni kan cewa ana yin abun a kaɗan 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 har a gama. Qur'ani ba a saukar da shi gaba ɗaya ba, an gane ko? Shine ma'anar nazzala, an saukar da shi kaɗan kaɗan. Yau a saukar da ayoyi 10, gobe aya 20, a haka cikin shekara 23 har Qur'ani ya sauka gaba ɗaya. Amma littafin da suka gabata an saukar da su ne jumlatan wahida, sai ce anzala wa kitabil ladhi anzala, anzala gaba ɗaya kenan, nazzala kuma a rarrabe. Wa man yakfur billahi, duk wanda ya kafirce ma Allah, ko ya ce babu Allah, wannan kafirce ma Allah ne. Ko ya ce akwai Allah amma ba abin da yake yi, ga wannan kafirce ma Allah ne. Ko ya ce akwai Allah kuma shi ya halicci komai amma ba dole a bauta mai, shi ma ya kafirce ma Allah. Wa mala'ikatihi, ya kafirce wa mala'iku, ko ya ce ba mala'iku, ko kuma ce a mala'iku wani abu ne na ma'ana. Akwai wanda suke ce ma alkhairi shine mala'ika, sharri kuma shine aljani. Amma babu wata halitta da zaka iya gani da idan ka sunanta mala'ika. Wannan aqlaniyun kenan, masu da'awar musulunci amma suna cewa duk abin da musulunci ya bayani dole sai ya dace da hankali. In bai dace da hankali ba to za su mai tawili. To wasu su ce ai mala'ika, an ce mala'ika alkhairi ke, a shaidani kuma sharri kenan, amma babu wata halitta sunanta mala'ika. To wannan kafirci. Dole ka imani da mala'ika. Na mataki na farko akwai mala'iku din, sannan akwai mala'ikun da muka san sunayensu kamar Jibril da Mika'il da Israfil. Akwai wanda ma mun san sunayensu, mun san ayyukansu. Dole ka yadda da sunayensu da kuma ayyukansu, da kuma yadda Allah ya siffanta su cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, da kuma ibadun mukramun, bayan Allah ne manya manya masu mutunci masu karamci, wajibi ne ka girmama su. Imani da mala'ika yana cikin al-imanu bil ghaib, imani da ghaibi. Sannan kuma shi karan kanshi sanin mala'iku yana ƙara sa ka san girman Allah, kamar yadda muka bayani karatun da ya gabata. In ka san mala'iku da yawansu, dandazon yawansu da kuma ƙarfinsu, amma sai ka gano cewa dukkansu sun miƙa wuya ga Allah, ai kaga kai ma sai kai ta kanka ko?
Gane cewa abin ya fi ƙarfin ɗan adam. Tunda mala'iku gaba ɗaya suka miƙa wuya, ina ga mutum? Isa Allah ke cewa lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi wala al-mala'ikatu muqarrabun. Inda ana ma Allah tawaye a ci nasara, to wanda yafi kowa ƙarfi da yawa shi kamata yi ko? To mala'iku sun fi kowa ƙarfi cikin halittun Allah, kuma sun fi kowa yawa, amma kuma sun fi kowa miƙa wuya ga Allah. Kaga wannan yana cewa Allah mai girma ne, Allah mai ƙarfi ne, Allah ya fi ƙarfin kowa. Wa kutubihi, da kuma littattafansa, wanda ya kafirce ma littattafai, wa rusulihi, ko ya kafirce ma manzanninsa, wal yawmil akhir, ko ya kafirce ma ranar ta ƙarshe, faqad dalla dalalan ba'ida. Duk wanda ya haka, to da haƙiƙa ya bace bata mai nisa. Allah kiyaye mu. Kaga nan an ambaci rukunan imani wanda ya zama wajibi kai imani da su, kuma kowane akwai da ake imani da shi. Kamar rana ta ƙarshe ana imani da ita, ba wai kai da kawai in an mutu za a tashi ba. In an mutu za a tashi, kuma an tashi akwai hisabi, kuma akwai wuta, kuma akwai aljanna. Ina fata an gane. Kuma wutar mutum za a sa, ba wai ran shi ba. Akwai masu cewa za a sa rayukan mutane ne a wuta. Aljannan ma mutum za a sa, ba wai rai kaɗai ba. A jikin mutum da ya rayu da shi a duniya shi za a tayar a sa a aljanna ko a sa a wuta. Allah ke yabo. Sai Allah ce mi.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Allah ce innal ladhina amanu, lalle wanda suka yi imani, thumma kafaru, sannan suka kafirce, thumma amanu, suka ƙara koma suka yi imani, thumma kafaru, sannan suka ƙara kafircewa, thumma zdadu kufra, sannan suka ƙara kafirci akan kafircin su na ƙarshe, suka tabbata akan wannan kafircin har mutuwa ta same su, lam yakunillahu liyaghfira lahum, to Allah bai kasance zai gafarta musu ba a lahira kenan. A nan duniya kuma da wahala wanda yake wasa da musulunci shiga ya fita, shiga ya fita, da wahala kaga Allah ya bashi dacewar ainihin tuba. Wala li yahdihum sabila, kuma Allah bai kasance zai shirin da su zuwa ga hanya madaidaiciya ba. To su waye wayannan wanda suka yi imani sannan suka kafirce, suka ƙara imani suka kafirce? Wasu malamai suka ce su ne Yahudawa. Yahudawa amanu bit taurati wa Musa, sun imani da attaura da kuma Annabi Musa ko? Kaga amanu kenan. Summa kafaru, sai suka kafirce hina abadul ijl, lokacin da suka bauta ma dan maraki, suka ce hadha ilahuna wa ilahu Musa fanasi. Kaga sun kafirce. Kaga amanu summa kafaru. Summa amanu, da suka zo suka ƙara imani suka ce sun tuba. Summa kafaru, sai suka ƙara kafircewa da Annabi Isa kuma da aka turo Annabi Isa suka ce ƙarya ne, ba za su bi shi. Sun mazdadu kufran, suka ƙara kafirci da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina fata an gane. Wasu malamai suka ce Yahudawa ne, sun yi imani da Annabi Musa, suka bauta ma dan maraki, sun kafirce ke. Suka tuba suka ce sun dawo sun yi imani ke. Suka Annabi Isa ya zo suka kafirce mai, sun kafirce nabi kenan. Sun mazdadu kufran, sai kuma ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana, sai suka ƙara kafirci akan kafirci. To irin wannan da wahala Allah ya shirya su. Wasu malamai suka ce a'a, ana magana ne kan munafukai. Amanu summa kafaru, sun ce sun yi imani suka farkon al'amari, summa kafaru, daga baya sai suka koma suka yi kafirci. Domin kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa a farkon suratul Baqara cewa munafukai sun kasu gida biyu. Akwai munafukan da asali ba su shiga musulunci, daman da suka ce sun imani, imanin na ƙarya ne. Akwai munafukan kuma da sun shiga musulunci da gaske, amma daga baya kuma suka ce sun fasa. Shi manan amanu thumma kafaru, sun yi imani na gaske a zahiri, sannan suka kafirce. Summa amanu, sannan sun ga mu'mini sai su ce sun yi, idza laqul ladina amanu qalu amanu, in sun haɗu da mu'minai sai su ce mun yi imani. Summa kafaru, sannan kuma in sun haɗu da kafirai qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Sai wani malami ya ce wannan amanu summa kafaru din ba wai ana nufin adadi ba ne, ba wai ana nufin ya faru su uku ba. Innal ladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zadu kufran. Wannan adadin an kawo shi ne a babi na misali, ba ana nufin wai sun yi imani su biyu sun kafirce su biyu. A su munafikai kullun a Madina haka suke. Idza laqul ladina amanu qalu amanu wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Kaga a rana ɗaya sai su imani su yi kafirci su bi ko su uku. Su dai kawai duk sanda suka haɗu da muminai za su yi ayyukan imani, duk sanda suka haɗu da kafirai za su yi a dama mun ba da gaske muke, izgilanci muke. Kaga amanu sun makafaru amanu, sukan yaka su ba iyaka. A ƙarshe dai kuma sun mazdado kufur, suka ƙara kafirci ta yadda suka ƙi tuba har suka mutu. Sai magana ta uku suka ce a wani ɓangare na Yahudawa ake nufi. Wa qalat ta'ifatu min ahli kitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Wasu Yahudawa da suke ba da ainihin wani tsari da zai sa a sa wa musulmai masu rauni shakka game da addininsu, sai su ce ku je Madina da safe ku ce kun yi imani, in kun gama harkar kasuwancin ku za ku dawo unguwarku, sai ka ce kai imanin da muka yi mun fasa. Shine aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari wakfuru akhirahu. Da safe ku ce kun yi imani, da yamma ku ce kun kafirta, kullum ku dinga haka. Kaga amanu summa kafaru, amanu summa kafaru. Me amfanin haka a gurin su? Wai dan su sa ba sauran musulmi shakka. Domin kaga ana shiga addini ana fita, to wani zai fara shakka, anya ko wannan akwai abin da ya gani ko? Musamman a ce wanda ya shiga ya fita din mai ilimi ne. A ce wani mai ilimi ya musulunta da safe, da yamma sai ce kai jama'a na fasa musuluncin, sai ce to akwai abin da ya gani. Wannan sa wasu daga cikin arnan Najeriya ko kiristocin Najeriya, wasu daga ciki suke sa wa kansu sunan musulmi, wai dan a ce wai da wai sun musulunta ne suka fasa, ko kuma dan a ce a daman musulmai ne suka yi ridda. Kuma ƙarya ne fa, tsari ne kawai. Sai mutum ya sama kanshi sunan Umar kuma ba musulmi ba ne, ko Abdullahi ba musulmi ba ne, ko Ibrahim, ko wasu sunaye da suke nuna cewa mutum musulmi ne. Sakon da suke so su nuna wai da su musulmai ne suka fasa musulunci, wai ridda suka yi, dan saboda cewa ashe musulunci ma ana fita an shiga ashe. Kaga sai marasa ilimi sai su fara samun shakka. To shine abin da Yahuda suke, amanu summa kafaru, su imani da safe da yamma su sun fita. To irin wannan da suke wasa da addini, to Allah ba zai gafarta musu ba a nan duniya da wahala Allah ya shirya da su, a lahira kuma sun mutu Allah ba zai gafarta musu. Sai Allah ce
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
Na'am.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Na'am.
أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce Bashir munafiqin, kai bushara ga munafiqai. Nan bushara ana yin bushara ne da abin alkhairi ko, amma wannan tahakkum ne, kamar ana musu izgilanci ne, ka musu bushara. Munafikai sun kasu gida biyu, akwai annifaqul asghar, akwai annifaqul akbar. Akwai ƙaramin munafunci, akwai babban munafunci. Shi ƙaramin munafunci shine matakalar zuwa babban munafunci. Babban munafunci shine wanda Allah yake magana a nan, kuma za a yi magana wajen shafi biyu game da ko akan babban munafunci. Shine wanda yake a zuci bai yadda da musulunci ba, a zuci bai yadda ba, amma a baki zai ce ya yadda saboda wasu dalilai na tsaro. Kuma yana so ya ba kanshi kariya, ya ga musulunci ya yi ƙarfi, ko ya taso cikin musulmai, yana harkoki da musulmai, ƙila ma yana son ya tsaya takara, ƙila ma yana da mulki. Duk wayannan dalilan sai ga in ya ce shi ba musulmi ba ne to akwai matsala, to bare ya ce shi musulmi ne. Wannan ana samun su har cikin wanda aka haifa a musulunci. Wani za a haife shi a musulunci, ya girma, ya je karatuttukansa na banza da na wofi, ya gane cewa shi musuluncin nan fa baya buƙatar shi. To amma in ya ce shi ba musulmi ba ne, ko takara ba zai iya tsayawa ba. Ka san 'yan siyasa da suke cewa ba ruwansu da musulunci, ba san abin da suke yi ba. Domin yanzu kana Kano ko kana Kaduna ko ma a Kaduna ko kana Katsina ko kana Sokoto, ka ce wai kai siyasar ka ba bambancin addini, wannan sakarci ne. Domin a matsayinka na Bakano ko Bazazzagi ko babun nan, ka samu zuwa wannan kujerar, ka same ta ne saboda kai musulmi ne, ko ba ka ba ne? Yanzu arna ya isa ya tsaya takara a Kano ci? Ashe ka same ta ne saboda kai musulmi ne. Inda kai ba musulmi ba ne ba za ka samu kujerar ba. Ko kuma a Kaduna misali, mutum ya samu mukami a Kaduna ce a shi ba ruwan shi, Nan ba ce kai zalunci ba, amma kai musulmi ne, kaka ce ba ruwanka da musulunci, a da ruwanka da musulunci. Don bisa kaddarawa duk wani sanata da yake sanata a matsayin shi shi musulmi ne asali, amma ya je majalisar tarayya daga gani cewa ba musulunci ba ne ya kawo shi, to amma musulmi ne suka kawo ka. Kuma a inda kake wakilta, inda musulmai ba su ba ne majority ba, kai suka ci wannan kujerar ko kai sa kai musulmi ne, amma inda ka fito musulmai ba su da yawa, zaka ci? Ashe duk wanda ka gan shi akan kujera a matsayin shi na musulmi ya samu kujerar ne saboda musulmi sun fi yawa a ɓangaren shi. Yasa ya fito yana yaƙe baki ce suna na Muhammad. Za ga mutanen nan suna wasa da mutane, idan sun zo wajen zaɓe su suna cewa su musulmai ne, musulunci za su ma aiki. Amma da an zaɓe su ce wasu 'yan ƙasa na gari ne, ba ruwansu da musulunci, ba bambancin siyasa, ba bambancin addini. Ai shi bambanci ba wai ana so a san bambanci ba ne saboda a yi zalunci, a'a, a san bambanci ne saboda ka san waye naka, waye turo ka ko? Ai kowa ya ci lara kuturu. Kai yanzu musulmi ne suka turo ka ko arna? To a cikin al'amuran musulmi menene yafi muhimmanci a gurin su? Addini ko? To sai a zo magana da ka ce kai ba ruwanka, alhali wanda suka turo ka su kuma musulunci ya fi komai muhimmanci. Ai da ka zo wajen campaign sai ka ce jama'a ku zaɓe ni amma ba ruwana da addini. Ka sha mamaki, ko ba ka ba ne? Ku zaɓe ni ba ruwana da addini. Za su zaɓe ka? Ashe kana samun kujera ne saboda kai musulmi ne, saboda a jihar ku musulmai sun fi yawa. Yanzu me yasa musulman da suke Enugu ba su iya tsayawa takarawa? Saboda musulmai ba su da yawa ko? Ko a nan arewa akwai jihohin da akwai musulmi ɗan asalin jihar, amma ƙwalelansu in dai takara ce ta siyasa ba za su iya samu ba, saboda musulmai ba su da yawa, ba su iya tsayawa su kai su ko kamsila. Amma kai kayi sa'a musulmai suna da yawa, ka tsaya takara, ka sa babbar riga, abin nan, hatta kaya ma sai ka zaɓi wanda zaka sa dan a gane kai musulmi ne ko? To kaga wannan kuskure ne. To kaga wayannan ba munafukai ba ne, amma kuma suna yin aiki irin na munafukai. Mutum yana cewa ba ruwan shi, wai kuma wai saboda tsoro ne. Ni ina ga in mutum zai yi tsoro, a yaushe ne kamata ya yi tsoro? Lokacin ya zaɓe ko bayan ya ci zaɓe? Kafin ya ci zaɓe ko? Kafin ka ci zaɓe ka tabbatar cewa addini yana da tasiri wajen a zaɓe ka. Amma bayan ka ci zaɓe kuma sai ga cewa wai a lokacin kuma kana buƙatar ka ɓoye addini. Ai idan ana ɓoye addini lokacin zaɓe ne ya kamata ka ɓoye addini ko? Amma duk 'yan siyasan arewa sun tabbatar da cewa a lokacin zaɓe addini yana da tasiri. Kuma addinin hatta addini ba na musulunci ba, su kansu wanda ba musulman ba su ma suna amfani da addini, ko ba haka ba ne? To kai ma musulmi kana amfani da addini, to ya kamata su wancan in sun ci sun san addini ya ba da tasiri wajen cin su, sai su ma addinin su abin arziki. Kai ma addinin ka ya ba da tasiri wajen cin ka, ya kamata ka yi abin arziki. Ba ce ka zalunci wani ba, amma wanda suka zaɓe ka mafi yawancin su musulmi ne, saboda ka taimake su, ka taimaki addinin su daidai abin da doka ta bayar da kuma abin da kai zaka iya. Ai akwai abin da mutum zai iya na taimakon addini amma ba sa yi, ko ba ka ba ne? To munafunci babba dai yan uwa shine munafuncin zuci, annifaqul akbar, annifaqul i'tiqadi, munafunci na aqida a zuciya mutum ya ji cewa shi bai buƙatar addini, amma saboda dalilai na siyasa da tattalin arziki da zaman lafiya sai ce shi musulmi ne. To wannan shine munafiki wanda yake a haƙiƙani kafiri ne, amma ba wanda zai iya cewa wannan munafiki ne, sai dai akwai alamu wanda insha Allah za mu yi karatun alamun su gobe. Babban munafunci kenan. Sai ƙaramin munafunci wanda yake shi mutum a zuci da baki musulmi ne, ya yarda cewa shi musulmi ne, ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, amma yana aikata wasu ayyuka na munafunci, kamar yawan ƙarya, kamar saba alƙawari, kamar cin amana, kamar ruwa. Duk wannan sifofi ne na munafukai. Ina fata an gane. To nan sai Allah yake magana kan manyan munafukai, ya ce bashir munafiqin, kai bushara ga munafukai bi anna lahum azaban alima, cewa suna da azaba mai raɗaɗi a lahira. Dan su an tashi sashi su a wuta ba, azaban munafiki ta fi ta kafiri. Domin yanzu a duniya ba wanda suke kawo musulunci tasgaro da matsala kamar munafukai. Munafukan yan jarida suna nan a ƙasashen Larabawa sun cika, suna yakar addini fiye da yadda Turawa suke yakar addini. Suna zagin musulunci, suna cin addinin duniyar musulunci. Irin wannan munafukan suna nan a gida da waje. To Allah ce a musu bishara da azaba mai raɗaɗi, alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Wannan shine alama ta farko ta babban munafiki, wanda suke rikan kafirai a matsayin masoya ko ba bayan mu'mini. Wannan tambari na farko kenan. Kaga mutum musulmi ne a suna, amma duk inda harkar kafirci take nan yake, ya fi goyon bayan kafirai da muminai. Ayyabtaguna indahumul izza, Allah ce shin ni girma suke nema gurin su? Duk munafiki zaka suna tsoron kafirai ne ko?
Suna ganin yanzu kafirai su ne da masu ƙarfi, Amerika ita ce mai ƙarfi, saboda haka sai ga suna neman girma ne, suna neman matsayi ne. Allah ce fa innal izzata lillahi jami'a. Ya kamata sani girma da matsayi yana hannun Allah gaba ɗaya. Yasa munafikan shugabanni da suka yi shekara 30 suna zaluntar musulmi da musulunci. In suka gama zaluncin aka musu kuma bore, yanzu kamar tsohon shugaban Tunisia wanda ya yaƙi musulunci yadda yake so, har iyayen gidansu nasu Faransa ma suna cewa ya matsa da yawa, ya hana sa hijabi, ya hana karatun Qur'ani, hatta jami'a ta musulunci ya ce ya rufe ta, ba su buƙatar jami'ar musulunci. Aka hana karantar da Qur'ani. In mace ta sa hijabi ko asibiti ta je ba za a bata ta haihu ba a asibitin gwamnati, wai sai ta cire hijabi. Sai a yi hoton mace da hijabi sai a sa a yi cancel ɗinsa a matsayin wannan ci baya ne. Sai a yi mace tsirara a ce wannan good, ci gaba ke. Aka halatta shan giya. Ƙarshe da tashi ta ƙare aka mai bore, da ya tashi guduwa ya kira Faransa ce to an mun bore zan zo, suka ce kada ka zo. Kuma yana yi ne dan su goyi bayan shi. A yabtaguna indahumul izza. Wai yana ganin ba zai yi mulki ba sai Turawan Faransa sun goyi bayan shi. To idan kuma suka gama aiki da shi sai su watsar da shi. To fa inal izzata lillahi jami'a, izza gaba ɗaya tana wajen Allah. Allah samu dace. To wannan shine sifa ta farko ta munafikai, goyen bayan kafirai akan mu'mini. Allah kiyaye. Insha Allah gobe za mu ambato sifofin su wajen guda 10. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.